Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Domin sauƙaƙawa tsofi da ke zaune a yankunan karkarar ƙasar Sin wajen cin abinci, an bulo da wani sabon salon cin abinci a yankunan, inda aka kafa ɗakin cin abinci na kowa mai samarwa tsofi abinci cikin farashi mai rahusa. A wani ƙauye da ke lardin Shanxi na arewa maso yammacin ƙasar Sin, kusan ɗaya bisa uku na yawan mazauna wurin tsofi ne masu shekaru sama da 60 a duniya. An kafa wani ɗakin cin abinci a ƙauyen inda tsofi suke iya cin abinci mai daɗi a kan yuan 5 kacal, kwatankwacin naira kimanin 1,000. Ga tsofi masu ƙaramin ƙarfi ma yuan 2 kawai ake buƙata, kwatankwacin naira 400. Abincin da ake dafawa abinci ne masu gina jiki kuma masu sauƙin narkewa, waɗanda suka dace da buƙatun tsofi. Sa'annan ga tsofi masu fama da matsalar tafiya da ƙafa, mahukunta da masu aikin sa kai na ƙauyen kan kai masu abinci har gida kai tsaye. Kazalika kuma mazauna ƙauyen suna iya amfani da kayan lambun da suke nomawa ko kuma yin aiki a ɗakin cin abincin a madadin kuɗin abinci. Dalilin da ya sa ake iya gudanar da harkokin irin wannan ɗakin cin abincin cikin dogon lokaci shine tallafi daga ƙauyen da gwamnati da kuma tsarin aiki na kamfani. Kafa irin wannan ɗakin cin abinci a yankunan karkarar ƙasar Sin na taimakawa tsofin da ke zaune a yankunan samun abinci mai daɗi da gina jiki cikin farashi mai sauƙi don ƙara jin daɗin rayuwarsu.